Hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim da Muslim na Imam Ahmad daga Mu'azu dan Jabalin, Allah ya kare yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye ni, atadari ma haqqullahi ala al-ibad? Mu'azu dan Jabal yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace amma haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa ba tare da sun masa shirka. Daka a taƙaice abin da ke gadarwa mutane daraja da kima da ɗaukaka da samun ci gaba a cikin al'umma to shine nesanta shirka da kuma tsayi da tauhidi. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Duk al'umma da ta siffanta da wannan to ta siffanta da al'iman. Amma ƙasar da ya zamana tsafe-tsafe yayi yawa a cikinta, tsubbace-tsubbace yayi yawa a cikinta, shugabanni tsafi, malamai tsafi, yan kasuwa tsafi, yan makaranta tsafi, kamar halin da muke ciki a nan ƙasar, to da wuya a taɓa samun security matuƙar da wannan tsafin za a ci. Kula a yau tsafi ya kai ga duk wani kafa da ka sani ko wata kafa da ka sani, to tsafi ya shiga cikinsa. Ɗalibai da ke karatu a jami'a da sauran manyan makarantu da ma secondary school har ɗaliban firamare a yanzu waɗanda suka tasa, to su ma sukan yi tsafe-tsafe don cin jarabawa. Akwai ɗaliban da kan ɗauki bayran da za su zana exam da shi su je su kai ma boka ya tsafe musu ita sati guda, wai dan idan sun zana jarabawa da ita su ci jarabawa. Sannan lokacin da suka ci jarabawa suna kaddara wannan tsafin ya basu. Sannan bayan sun ci jarabawa yanzu sun fita da first class, to saura neman aiki kuma, neman aikin ma kuma sai sun yi tsafin. Mutum sai ya yi tsafi dan a bashi aiki. Sannan idan an bashi aiki yanzu ya samu aiki sai ya kaddara tsafin sai ya bashi. Bayan ya samu aikin yanzu yana buƙatar promotion, nan ma kuma sai ya yi tsafi. Bayan ya samu promotion yana buƙatar tsallake wato tarko irin na auditors masu bincike, yana buƙatar zama akan kujerarsa ta dindindin kada wani ya ɗaga shi, nan ma kuma sai ya yi tsafi. Sannan kuma lokacin da shekararsa ya kai ritaya ana ƙoƙarin yi masa anninsa ritaya, nan ma sai ya yi tsafi dan a tsallake fayil ɗin shi, shekara masa ritaya. Idan an masa ritaya ya Allah ya sai ce waɗannan makiyansa ne, domin galibi ba su cika ritaya da ritayan fi sabilillah. Idan an masa ya ce ai an kishi. Sannan lokacin da ya sauka lami lafiya da abin da ya sata, to a wannan lokaci kuma sai ya kaddara cewa to bari ya fada harkar siyasa, nan ma kuma da tsafi, yana neman kujeran da tsafi, sannan ya je ya zauna a majalisar da tsafi, in yana neman tazarce da tsafi. Wannan mutumi ka gaya min yadda za a samu alkhairi ko gudumawar Allah a tattare da shi. So mafi yawa al'umma haka suke. Dan kasuwa a yau yana kaddara cewa jarinsa yana haɓaka ne da tsafinsa. Ma'aikacin gwamnati yana kaddara cewa yana aikin ne da tsafinsa. Yau tsafe-tsafe yayi yawa a cikin al'umma, shi kuma Allah baya sa taimakon shi a cikin mutane. Da irin wannan tsafe-tsafen Allah cire hannunsa yake. Da yace wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sai yace ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ka'ida idan ana buƙatar agajin Allah to lallai a nisanci tsafi. Duk gidan da ya nisanci tsafi sai Allah ya fifita shi, sai Allah ya gadar masa da amincin koda duk ƙasa babu. Duk anguwan da ta lazumci tauhidi ta nisanci tsafi, to kuma sai Ubangiji ta'ala ya lazumtar mata da aminci da security, kuma ya tabbatar da ci gaban addini a wannan yanki. Ko su kadai ne.